Assalamu alaikum everyone and welcome to another episode of Hausa English classes on Integrated Literature. Darasinmu na yau shine irregular verbs. Kada ka ce irregular, shi a Turanci ba a pronouncing double consonant in suka zo waje ɗaya, consonant iri ɗaya, kamar double P, double M, ba a pronouncing ɗinsu a matsayin guda biyu, ana pronouncing ɗinsu a matsayin guda ɗaya ne. So irregular ake cewa, irregular ba irregular ba. So yau za mu kalla irregular verbs. Su irregular verbs ɗin nan menene su? To tunda an ce irregular, that means akwai regular. So regular verbs su shi topic ɗin nan ma dai yana da alaƙa ne da past tense. Past tense. Tunda mun san a Turanci past tense na kalma yawanci ana ƙara mishi e da d. Kamar want sai zama wanted, kamar need sai zama needed. So ana ƙara e da d, e da d. To wannan su ake kira duk wani kalma wanda in za a making ɗin shi past tense za a ƙara mai e da d, wannan ana kiran shi regular verb. To amma akwai kalmomin da su past tense su ba e da d ba ne, abu ne daban, kuma kowace kalma nata yana da bambanci. So shi yasa su kuma ake kiran su irregular verb. So za mu ga kalmomin a wannan darasin. To sai aka ce su irregular verbs nan akwai ta inda ake gane su ta hanyoyi daban-daban, ko kuma akwai su za a presenting ɗinsu ta hanyoyi daban-daban. Farko shine aka ce za a presenting ɗinsu ta base forms or the roots of verbs. In aka ce base ko root, ana nufin asalin kalma ba tare da an ƙara mata wani abu ba, shine base. So aka ce these are the simple present tense form. So za a present ɗinsu a yadda suke. Dama ita kalma asalinta tana kan simple present tense ne. So akwai go, play, wannan kuskure ne. Wannan kalmar kuskure ne, play baya cikin irregular verb. Amma akwai wake, come, sit, break, make. So idan ka kalli wannan kalmomin, banda play, banda play, in ka kalle su duka, kai ƙoƙarin tuna yadda past tense ɗinsu yake, za ka ga cewa babu wanda yake ƙara ma ed, e da d a ƙarshe, sai dai wani abu daban. So shi yasa ake kiran su irregular verbs. So bari mu ga sauran. So ga su nan a simple past tense, kalmomin da aka ba da a baya, aka ce this verb form as in sat, broke, went, played, banda played, wannan played din a cire shi, came and made can be used in sentences. So he sat, Mrs. Suleiman broke. So kun ga sat, broke. So hayo dai ba a kawo played ba saboda ba irregular verb ba ne, wannan mistake ne. So in za a mai da su past tense, past tense kawai, simple past. Kun ga sit, an cire I an mai an sa a, sat. Break an cire ea an sa o an kuma ƙara e. So kun ga ba wanda aka ƙara e da d, ba a ce seated ba ko breaked ko breaked, a'a. To sai a past participles, nan ne dama aka fi gane su. Aka ce these verbs are used with the be verb, ana nufin verb to be. Shi verb to be shine kamar su ga su nan am, is, are, banda wannan, wannan baya ciki, wannan ma kuskure ne. Was, of course, was ai shine past tense ɗin is, were shine past tense ɗin are, being wannan shi ma a verb to be ne. Sai a aka ce verb to be ana nufin kasancewa, verb da yake nuna kasancewa. Kamar in ce I am a student, to wannan am ɗin shine kasancewa, na kasance ɗalibi. Ko kuma in ce I am coming, na kasance ina zuwa, ina zuwa. Okay, so wayannan am, is, auxiliary verbs ɗin nan su suna nuna kasancewan abu, shine verb to be, shine suka ce be verb. So, okay, so shi yasa suka kawo example. Amma banda wannan being, wannan being ɗin, wannan being, wannan being, he is being punished. Amma wannan being ɗin tana tafiya ne tare da verb to have, za mu zo kan shi. Sai dai a ce has been ko have been, amma ba a ce is been, ba a ce in aka ana wata wannan ba ta tafiya da is ko a ba ta tafiya da verb to be. So wannan kuskure ne. Sai aka ce we use the be verb with the participle expressions in passive sentences. So yawanci in za a amfani da verb to be tare da irregular verbs.
Irregular verbs an fi amfani da su ne a passive sentence. A Turanci akwai active sentence, akwai passive sentence. Active sentence shine za a ba da sentence, shi subject ɗin shine ke yin aiki. Misali a ce Usman killed the snake. So Usman shine subject dama, to kuma shine yake aikata action ɗin kashe macijin. To wannan active sentence ne. To an kuma aka juya sentence ɗin, sai a ce the snake was killed by Usman. To yanzu wannan sentence ɗin, snake shine subject, amma ba shi ke aiki ba. Aikin ya hau kan subject. Tunda yawanci dama sentence subject ke yin aiki, aiki ya faɗa kan object. To za a iya juya sentence ɗin ya zamto cewa object ɗin da aikin ya faɗa a kan shi ya dawo shine subject. To aka samu irin wannan, an samu passive sentence. So a passive sentence yawanci ana gane irregular verb. Amma sentence example da na ba da regular verb ne, killed regular verb ne. Zan iya cewa the people know me. The people know me. To in na juya shi zuwa passive, sai in ce I am known by the people. So wannan shine. So bari mu ga examples da suka kawo su. Number one aka ce I broke the plate. The plate was broken by me. So kun gani, wannan active, wannan passive. Everyone knows Dayo. Dayo is known by everyone. So known, kun ga shi know, maimakon a ƙara ed a ce knowed, a'a, sai aka sa n, known irregular verb ne. So irregular verb su ma ana gane su ta hanyar passive sentence. Sai aka ce use these different forms of the verb in both active and passive sentences with the verbs take, give, write. Me past tense, past participle na take shine took. Ai ba taked ba ne. Give, gave. Write, ai ba writed ba ne, wrote. So sai aka ce ka using ɗinsu. In addition, past participle can also be used with the primary auxiliary verbs. Kun gansu ko? Have, has, and had. So kamar yadda muka faɗa a can, kalmar suka kawo su broken, su known, su written, su flown, za a yi amfani da su da verb to have. Misali, I have known him. I have broken the plate. To sai aka ɗan kawo bayani akan shi wannan verb to have ɗin, ana so a ɗan faɗaɗa shi saboda yana ɗan kawo confusion. Aka ce had shine past tense na verb to have. Okay? Sai aka ce ka lura cewa had can replace have and has in the examples. Okay? Tunda shi verb to have kala biyu ne. Akwai have, akwai kuma has. Amma dai sunan shi verb to have. To me yasa ake samun have? Me yasa ake samun has? Shi have da has duka past tense ɗinsu shine had. Past tense ɗinsu shine had. To amma me yasa ake samun have? Ina kuma ake samun have? To bari mu kalli me have. Sai aka ce have present form ne. Eh, mun sani, amma ya ake amfani da shi? Sai aka ce first person singular. To a Turanci akwai abin da ake kira person. Akwai first person, second person, third person. Wannan a babin pronoun ne, lamirin suna. To first, aka ce first person, ana nufin wanda yake magana. Ni kenan, I. I. Second person, you, wanda ake magana da shi shine second person. Third person, wanda ake magana a kan shi. Ko da yana wajen, amma dai ana magana a kan shi ne, ba da shi ake magana ba, shine third person. To wayannan a pronoun, babin pronoun suke. So ita have ana amfani da ita ne a first person singular. Ma'ana first person I, kuma singular I kenan. I have seen him. Ana amfani da ita kuma a first person plural har ila yau. To which means ita ana amfani da ita a first person singular da plural. To akwai I have, we have. Sannan kuma ana amfani da ita have a second person singular, you have. So ita second person da singular da plural duka you ne. A Turanci ba bambanci in dai second person ne. Ba kaman Hausa ba ne, second person a ce kai namiji, ta mace a ce ke, idan kuna da yawa a ce ku. To amma a Turanci kai you ne, ke you ne, ku you ne, duka. Duka you ne. To ita have ɗin nan kuma ana amfani da ita a second person, mun faɗa. Second person plural har da ma singular ɗin. Sai kuma na ƙarshe ana amfani da ita a third person plural amma ban da singular.
Third person plural, wanda ake magana a kansu, they, su kenan, they have. So akwai I have, we have, you have, they have. So wayannan inda ake amfani da have kenan. To abinda kuma zai biyo idan irregular verb ne, to dole a kawo shi tare da past participle ɗin shi. Misali forget, I forget ne asali, ba za a ce forgetted ba. To ga form ɗin shi nan, past participle ɗin shi, you have forgotten. Wannan neglected, wannan regular verb ne, ba irregular ba ne. Saboda ana ba da example ɗin person ne a nan, shi yasa aka kawo kowane irin verb. Wannan regular ne tunda yana da ed a ƙarshe a matsayin past tense. To sai kuma aka zo kan has. Dama ai mun ce have da has ne. To ya ake samun have mun gani. Shi kuma has ya fi sauƙi, shi a waje ɗaya kawai ake samun shi. Third person singular. Third person singular wanda ake magana akan shi, misali he ko kuma she. To dama singular ne, he ko she, da ko she ko ita. Nan ake amfani da third person singular. She has come. He has come. Wannan shine third person singular. So kuma shi third person ɗin nan, idan ba verb to have ba ne, idan tsuran verb kawai za a amfani da shi, to shi wannan verb ɗin ana sa mai s. Wannan abu ne ya kamata a lura. Misali, ni zan iya cewa I go to school. I go to school. To amma idan third person singular ne, sai dai a ce he goes to school. Shi third person singular present tense verb ɗin sai ya dole ya ɗauka s. Idan verb ɗin shi kaɗai ne, ba tare da ya zo da is ko have ba. Idan verb ɗin shi kaɗai ne kawai, to verb ɗin zai ɗauka s idan present tense ne kuma third person singular. Sai aka kawo exercise, aka ce put have, has or had where appropriate in the following sentences. A sa za a ga an ba da space, an sa dash. To ana so a sa has ko have ko had inda ya dace. The gate was locked. All the guests. To all the guests, yanzu mun samu wanda ake magana a kansu, the guests, kuma sun zo a plural, which means yanzu an samu third person plural. So which according to wancan formula din, all the guests have gone home. The house, to yanzu gida ake magana akan shi, third person kenan amma singular. The house has been repainted. It now looks new. Kun ga in abin da ke faɗa, it now looks, third person, in dai third person singular ne, verb din zai ɗauka s. It now looks new. Malik refused to eat anything at the party. He said that he, nan ma third person singular, so has ya kamata. He has just eaten. Exam malpractices, to plural, malpractices da yawa. To tunda third person plural ne, zai ɗauka have. Exam malpractices have become a serious issue. Last week, my friend went to Ghana. He, third person, he has never been there before. He has never been there before. So sai na aka ɗan kawo wa'insu formulas na irregular verbs ɗin. Wa'insu suna da unusual formula, kamar kalmar hang. Ita hang, past participle ɗin shine past tense ɗin shine hung. Okay, is the past tense and past participle of the form hang. Hanged is only used in the past and past participle form when it refers to killing or death. So kalman hang, idan past participle ɗin ne, hung ake cewa. Amma idan past participle ɗin ne ko past tense, ana so a yi magana akan an rataye wani, to ba za a ce hung ba, sai kuma a ce hanged. Sai a ce hanged. Amma idan kawai sagala abu ne wanda ba mutum ba, sai a ce hung. So wayansu kalmomin su suna da usage, tunda Turanci akwai usage dama. Shi ma kalmar bear, to bear something, has two past participle forms. He has borne something, okay? Borne used in the passive form. He was born in Lagos. And borne used in the active form. She has borne a lot of insult from her colleagues. Duka wayannan past tense ɗin bear ne. Amma in za a using ɗin shi a passive sentence, ma'ana sentence ɗin da Subject ɗin shine aikin ya faɗa a kan shi, ba shi yake aiki ba, sai a using born. Idan kuma za a amfani da active sentence ne wanda subject ɗin shine yake aikin, sai a amfani da wannan. So akwai ire-iren waɗannan rules ɗin kuma. So exercise, sai aka ce ai correcting waɗannan sentences ɗin wajen amfani da irregular verb da past participle. Aka ce "I have drank water." Aka using have, ba za a kawo past tense ɗin ba, sai dai a kawo past participle saboda an kawo have. Shi wannan drank ɗin past ne, ba past participle ba. So drunk zai zama drunk, I have drunk water. Sai dai ko a cire wannan have ɗin a ce "I drank water." Timaya loves grounded pepper. Grounded ba shi bane correct past tense na grind. Ground kawai, ground kawai, ground pepper. We have saw them. To shi ma saw ɗin sai dai a ce we saw them ko kuma we have seen them. Duk inda aka amfani da have, to past participle ne, ba simple past ba. Wannan simple past ne. Sai dai a ce we saw them ko kuma we have seen them. Who lied in my bed yesterday? Okay, past tense in lie, okay, sai a ce lay. Who lay in my bed yesterday? Ba a ce who lied in my bed yesterday ba. Some of the students have run away. Shi ma irin wancan ne. Sai dai a ce some of the students ran away ko kuma have run away. In dai past, simple past ne, ba zai ɗauka have ba. The new wife born a set of twins. Born ɗin za a sa mai e. Za a sa mai e saboda active sentence ne. The principal has went home. Shi went shine simple past. So past participle ne tunda an yi amfani da verb to have. Has gone home ko kuma the principal went home, sai a cire has. Ayo is being influenced by her friends. Is being influenced, za a sa D. Za a sa D a ƙarshe. Duk da dai wannan shi ba irregular verb bane wannan, wannan regular verb ne. My cousin's bag costed 3000 naira. Cost ne. Cost shi ma wannan irregular verb ne. Cost. Past tense in shi cost. Present tense in shi cost. Ba ed ake sawa ba. My cousin's bag cost 3000 naira. We are forbidden, no. We are forbidden. We are forbidden from going to that area.
Sai ga wani exercise ɗin kuma aka ce complete each of the following with the appropriate verb form. The jacket dash after the laundry man had washed it. So the jacket shrink? A'a, ai third person ne. Kuma babu shrinks. Shrunk, shrank. Da akwai, da kama an ce the jacket has, to sai mu ce shrunk. Amma tunda babu has, sai mu ce kawai shrank. So B ne answer. The jacket shrank. The children dash the ball in a corner. The children, to shi ma third person ne, plural. Da akwai have, da sai mu ce hidden. To amma babu have. So ko hide ko hid. The children hid the ball in a corner. Number three, the artist has dash a market scene. To yanzu tunda an kawo verb to have, an ce has kuma third person singular, has drew, a'a, shi drew simple past ne, yana zuwa ne idan babu has. Drawed shi wannan ba ma daidai ba ne. So drawn, has drawn a market scene. Number four, who dash this picture? To kun ga wannan tunda ba mutum ba ne aka rataye, ba za mu ce hanged ba. Ba kuma za mu ce hunged ba, shi wannan kwata-kwata ba ma daidai ba ne, sai dai mu ce hung. Who hung this picture? Last one, when the students got to the cinema, the film had just, to an yi amfani da verb to have, had just, to ba za a amfani da began ba, saboda an kawo verb to have, ba za a amfani da simple past ba. Had just beginning shi ba zai mayu ba, sai dai a ce had just begun. So A ne answer.
So insha Allah wannan shine ƙarshen darasin mu akan irregular verbs, sai kuma Allah ya kai mu a darasi na gaba.